Hi guys, so welcome back to my YouTube channel. My name is Suleiman. So insha Allah a wannan bidiyon, like, zan nuna maka three ways da aka samu more than $10,000 every month. Like hanyar da aka fara bi, maybe ka fara samun kuɗi like every month, like ka samu job maybe a internet, like kana samun kuɗi like every single month. So for now dai akwai hanyoyin da ake samun kuɗi daban-daban, like maybe mutane suna amfani da smartphone ɗinsu ko laptop and suna samun kuɗi a internet. So kai ma yanzu for now, maybe idan kana so maybe ka fara samun kuɗi a internet, like maybe za ka iya subscribing to my YouTube channel and then ka yi turn off notification button so that idan na dropping in video, like YouTube za ta tura ma notification instantly. So guys, for now dai idan ka duba, like mutane like suna samun kuɗi sosai a internet, but amma mutane kaɗan ne suka san ways ɗin da ake bi ana samun kuɗi a internet. So, alright, in this video, like maybe zan nuna muku like the best side hustle da aka fara maybe kafin 2026 ɗin nan, maybe ka samu more than $1,000, maybe ka samu more than $10,000 a online, a internet. So guys, ba tare da ɓata lokaci ba, maybe bara mu shiga na fara nuna muku ways number one. So ways number one shine bai wuce affiliate marketing ba. So already mutane da yawa kun san ana samun kuɗi da affiliate marketing. Like zaka je wani social media platform, maybe ka samu digital products ko kuma physical product, ka je kai marketing nashi and then a baka commission naka. So wannan shine abin da ake yi a affiliate marketing. Wannan shine abin da ake yi a affiliate marketing. Like ka je ne ka samu kaya, like maybe in ana sai da abin nan $100, like kai kuma za a ban ma shi at $100, maybe duk sales ɗin da kai kana da $50. So wannan shine abin da ake nufi da affiliate marketing. And then ways number two, like shine bai wuce ka fara content creation ba. Like maybe ka je social media platform ɗin da ake biya irin su Facebook haka, like ko YouTube haka, da dai wasu social media irin su TikTok haka, like ka je ka fara creating content kana posting a YouTube. So normal ne ko da baka fara samun kuɗi a internet ba, like maybe za ka fara samu, like mutane za su dinga baka advert, like za a dinga baka advert. So shine wannan abun ne kawai. Ko baka fara samun kuɗi a internet ba, definitely like za ka dinga samun wasu advert, like za a dinga baka tallallika. So wannan shine ways number two da definitely like ya kamata kai focusing maybe kafin 2026 nan ta kare, like ka fara creating content kana samun kuɗi a internet. Like maybe kana samu, maybe ko baka samu kuɗi ko platform ɗin da kake ba su biya ba, za ka dinga samun talla, ana baka advert, like wasu kamfanonuwa za su dinga baka talla ko kuma people za su dinga baka talla. And then ways number three shine like dropshipping. Like already mutane da yawa sun san dropshipping. Dropshipping e-commerce business ne, business ne wanda aka je ka samu product a low price and then ka je ka yi selling nashi a high price. For example, like maybe bara muku example yadda aka fara dropshipping. Like maybe idan kana so ka fara dropshipping na turawa, like za ka iya zuwa ka using da Shopify, ka je ka yi creating store a cikin Shopify. After ka yi creating store a cikin Shopify, shine maybe ka je TikTok, like ka ba da advert, maybe ka cire wani kuɗi daga cikin aljihunka, maybe ka ɗan biya, maybe ka biya ko $100, ka biya TikTok ta ma talla. And then step 3 shine like maybe kuɗaɗen su fara shigowa. Maybe after ka yi creating store, ka zaɓa winning product and then ka je ka waya talla, so sai shigowar kuɗaɗe kawai. So wayannan su ne the best ways ɗin da ya kamata ka focusing maybe kafin 2026 ɗin ta ƙare, insha Allah, like za ka fara samun a lot of money a internet. So guys, ina fatan by now maybe ka ji daɗin wannan bidiyon. Like don't forget to subscribe to my YouTube channel and then kai turn off notification button.